أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin littafin Al'adab al-Mufrad na al'imam Bukhari. Za mu tashi abin da nake iya tunawa, babi na 352. Haka ne? Masha Allah. Hadisi na 709. Hadisi na 709. 800, sorry. 809. Bismillah. Hadisi yana cewa an Aisha ta radiyallahu anha an Nabi sallallahu alaihi wasallama. Okay, babu la yaqul habusat nafsi. Na'am, barakallahu fika. La yaqul habusat nafsi. Babu yana cewa kar mutum ya ce raina ta munana ko ta yi muni. Habusat nafsi. Wato kar mutum ya zargi ransa da sifa irin wannan. Habusat. Ta yi muni, idan munin ya yi daidai da al-khubus. To hadisi kamar da muka ce na 809 yana cewa an karɓo daga Aisha radiyallahu anha anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce la yaqulanna ahadukum, kar ɗayanku ya ce habusat nafsi, raina ta munana. Wato yana ƙoƙari ya bayyanar da tsananin damuwarsa, tsananin halin da ya faɗa na munin tunaninsa, munin zuciyarsa. Sai ce habusat nafsi, raina ta yi muni, wato ta munana. Walakin liyaqul, sai dai ya ce laƙisat nafsi. Laƙisat, laƙisat shi kuma kamar yadda za mu je sun fassara shi da ko dai daqat ko kuma iltarabat, kamar yadda za mu je gare shi. A ce daqat nafsi, kai raina ta yi kunci, ta kuntata, maimakon ta yi muni, ko kuma iltarabat, ta raurawa, irin na ɗan rasa kwanciyar hankali kaɗan. Na fatan fahimta. Ƙala Annawawi, al-Imam Nawawi a nan ya ce, wato kenan a cikin sharhinsa na Sahih Muslim, juz'i na 15, shafi na 187, ya ce ƙala Abu Ubaid, Abu Ubaid ya ce wa jami'u ahlul luga, duk ahlul luga, ma'abuta luga duka, masana luga, wa garibul hadith, da masana garibul hadith, wato baƙon hadisi, hadisi da ya zo da lafuzza baƙi a larabci, wa gairuhum, da waninsu, duk suna cewa laƙisat da habusat bi ma'ana wahida, bi ma'ana wahid. Da laƙisat da habusat duk ma'ana ɗaya ne, duk ma'anoninsu ɗaya ne. Wa inna ma kariha, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙi lafzal khubsi, lafazin khubs, wato muni, Li basha'atil ism, saboda munin kalimar sunan. Wa allamahum adaba kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sanar da sahabbai, wa bitali ya sanar da mu ladabi fil alfazi, wajen furta lafuzza, kalmomi, wasti'mali hasaniha, cewa idan za ka yi magana ka zaɓi kalima mafi kyau sai ka yi amfani da ita. Wa hijrani khabitha, mutum ya ƙaurace ma kalima mai muni.
Kaga mabuta luga sun ce da habusat da laqisat duk ma'ana dai ne. Amma a wajen faɗa in an ce alhubus to ya fi muni wajen ji da ma'ana da yadda aka saba amfani da luga da harshe. Ce habusat sai ka ji akwai muni ƙwarai da gaske. Amma an ce laqisat ya ba da ma'anar da habusat ya bayar, amma kuma da sauƙi, irin ya fi ɗan sauƙin sauraro, sauƙi a wajen ji. Ina fata an fahimta. Kenan mun sallallahu alaihi wasallama ya ce kar a yi amfani da wannan kalimar habusat, a yi amfani da laqisat. Yawa, saboda na ɗaya koyar da mutane ladabi a wajen magana, koyar da mutane wajen zaɓar lafazi wanda mutum zai hurta. Sannan mutum ya tabbatar da ya yi amfani da mafi kyawun lafazi. Wata kenan ba duk magana ta zo ma za ka faɗa ba. Yawwa, dole ne mutum ya ƙoƙari ya yi amfani da kalmomi masu kyau, masu daɗi. Ko da ko faɗa yake, ko da kuma ko ya yi fushi, kar ya yi amfani da munanan kalmomi. Kamar yadda muke ji ana yi ko? Sai mutum ya yi ɗan kaza kaza, sai ma ya yi launi. Ɗan kaza kaza mai kaza sannan ya zagi. Zainin wannan ne ake hana mu, ba daidai ba ne. To shi ne ce, ƙalu sai suka ce wa ma'anar laƙisat, laƙisat ma'anarsa gasat. Gasa shi ne iltarabat. Raina ta ɗan samu rashin natsuwa, raurawa kenan. Wa qala ibn al-arabi ya ce ma'ana hudaqat, raina ta yi kunci, ta kuntata. Na samu ɗan kuncin zuciya. Fa in qila qala sallallahu alaihi wasallama, in aka ce to ai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fil ladhi yanamu ani salati, annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa mutumin da yake kwana bai yi sallah ba, yake yin sallah, yake halarto jam'i, ya ta bacci, ya ce fa asba, wato ana magana sallah asuba, ya ki halarto sallah asuba, annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce fa asba khabithan nafs, sai waye gari mai mummunan zuciya, mai mummunan abin nan rai ransa. Ana fahimta ai ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai amfani da wannan kalimar ga mutumin da ya yi bacci ya ki tasowa a yi jam'in asuba da shi. Fa asba khabithan nafs, kaslan, mai kasala. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi. Qala al-qadi wa ghayruhu, al-qadi ya ce an sa ana annabi sallallahu alaihi wasallam mukhbirun hunaka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari an sifati gairihi, daga sifar waninsa wanda ba shi ba. Kaza na wani yayi muni, Zai tashi da mummunan zuciya, mummunan tunani, baƙin rai, zai tashi da baƙin rai da kasala. Yana sifanta waninsa ne, ba shi yake sifanta kansa ba. An gane bambanci? Wa an mufhamin mazmumil hali, yana sifanta wani mufham ne wanda ba, wato abin da mazmumul hal, wanda ake zargin halinsa na ƙin tashi ya je a yi sallar asuba cikin jama'a, cikin jam'i tare da shi. To a irin wannan halin la yamtani itlaqu hadha lafz, ba laifi mutum ya amfani da irin wannan lafazin wajen sifanta irin wannan mutum da makamancinsa. Ai an gane bambanci ko? Yawwa, to wannan ba laifi. Ya zo a cikin fil Fath, Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari, juz'i na 10, shafi na 563 da shafi na 564. Yace qala Ragib, Ragib ya ce al-khubth, wannan khubsu ɗin nan, muni ɗin nan, abin nan, mummunar zuciyar da muke magana, ko kuma muni, kalmar muni ita kadai, yutlaqu ala al-batili, ana furta ta ana nihin barna. Al-khubsu bi ma'ana al-batil, barna fil itiqadi, a cikin itiqadi, a cikin itiqadin mutum, a cikin kudurin, a cikin tauhidinsa. Yawwa, idan tauhidinsa ya ɓaci, ana iya cewa tauhidinsa ya yi muni, habusa. Ana fahimta ko? Wal kadhibu fil maqali, idan yayi ƙarya sai a ce Maganarsa ta yi muni, habusat, saboda ƙarya yi. Wal qabihu fil fi'ali, haka ma idan ya munana aiki sai a ce habusa fi'ilu, aikinsa ya yi muni. Duk ana iya amfani da shi. Haka ma in ya ci haram sai a ce kai habusat mat'amu, abin da ya ci ya yi muni, wato ya ci haram. Haka ma as-sifat al-mazmuma al-qawli wal fi'liyya, duk waɗansu sifofi waɗanda ake zargi na magana ko na aiki, duk ana iya sifanta su da kalimar khulfu, wannan munin da ake magana. Ana fahimta ai ko? To sai mu ji ga hadisi na gaba, hadisi na 810. 810 na. Shi kuma an karɓo shi an Sahal, da Sahal ibn Hunayf, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yaqulanna ahadukum habusat nafsi. Ainihin wancan ne ko? Kar ɗayan ku ya ce raina ta munana, ta yi muni. Wala yaqul laqisat nafsi, sai dai ya ce laqisat nafsi. Raina ta yi kunci, na kasa samun natsuwa a rayuwata. Laqisat, alaikum salam. Eh, ba su cewa raina ya muni ko? Raina ya ɓaci. Ai, raina ya ɓaci, ai bai kai munin habusa ba ko ina malaman? Ya kai munin habusa? Hmm? Bai kai ba. Bai kai ba, algatan sun ce bai kai ba. Eh. So mutum yana cewa ransa ya ɓaci. Yau domin kalimar al-khubs, wato na zo da muni saboda ita kaɗai na samu. Wato bi ma'ana fassarar da na samu kenan mafi muni in kana so ka fassara wannan al-khubsu. To shi yasa na yi amfani da ita. To shine walakin ya zo a cikin an-nihaya, walakin liyaqul laqisat nafsi, walakin liyaqul laqis. Wato bambancin wannan hadisi da wancan dan wani kalima ne kawai. Kaga shi wannan hadisin ya ce la yaqulanna ahadukum habsat nafsi wal yaqul, ba haka ya ce ba wannan hadisin da muke karantawa, wal yaqul laqisat nafsi. Shi kuma wancan ya ce walakin liyaqul, an fahimta? Liyaqul laqisat nafsi. Just bambanci shine walakin liyaqul. Kila mun fahimci wannan ko? Shine bambanci tsakanin wannan hadisi da wancan. Mu bashi haka, duk abu ne kawai. Allahu a'lam. To mu je. To sai babi na gaba. Waje na nan, eh haka ne. Babi na 353. Babu kunyatu Abil Hakam. Alkunyar Abil Hakam. Alkunya ta Abil Hakam, wato mutum ya ambaci kansa ko a ambace shi da Abul Hakam ko? Abul Hakam. Yawwa, Abul Hakam yana da ma'anar uban hukunci kamar yadda za mu je. Hakam, Abul Hakam, uban hukunci kamar yadda za mu je. An karɓo wannan hadisin an Shuraih ibn Hani. Kala ya ce haddasani Hani. Hani ya bani labari, kaga Shuraihu ɗan Hani, haka ne? To sai kuma ya ce haddasani Hani. Wata kenan Hani ibn Yazid ko? Kenan babansa ya bashi labari. An fahimta? Domin sunansa Shuraihu ibn Hani. To sai kuma ya ce haddasani Hani ibn Yazid. So mahaifinsa da ake kira Hani ɗan Yazid ya ce ya bashi labari. Annahu lamma wafada ila Nabi sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da wafada ya je wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato shi mahaifinsa Hani ila Nabi sallallahu alaihi wasallama. Ma qaumihi, tare da mutanensa, tare da mutanensa. Fa sami'ahumun nabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji su. Wahum yukannawnahu bi Abil Hakam. Su ne masa alkunya mutanensa. In za su kira shi zai ce ya Abal Hakam ko Abul Hakam.
Ko Abil Hakam, duk gwargwadon yadda magana ta zo. Ya faɗa a cikin Al-Mirqat juzi na 8, shafi na 524, yake ce alkunya da ake yi kattakun bil ausaf, ana iya mutum alkunya da sifa, Kamar Abil Fada'il, uban fada'il, kamar Abil Ma'ali, uban ma'ali, ɗaukaka, ko Abil Hakam, kamar yadda muka ji wannan, ko kuma Abul Khair, da ana yi. Yawwa, mu da Hausa muna da irin wannan sifan, a ce baban wata sifa haka mai kyau, muna da shi? Kamar ba mu da shi. Sarki kamaya, ko a ce sarkin alkhairi, ko yawa, eh, sarkin alkhairi ko sarkin hikima, ba a cewa baban hikima, ba ma cewa, ina ji Hausa ba za ba da, ba za ba da. So a Larabci ana cewa Abul Fada'il, ana cewa Abul Ma'ali, ana cewa Abul Hakam, ana cewa Abul Khair, baban alkhairi, Abul Khair. Waƙad takunu bin nisba, ana iya alkunya da nisba, nisba ila al-aulad, zuwa ga 'ya'ya, wanda Hausawa suna wannan. A ce Abi Salama, a ce Abi Shuraih. Yawwa, kaga muna da baban wane, baban Ahmad, baban, ai muna da wannan. Muna da wannan. Wa ila ma yulabisuhu abi ka Abi Huraira, ko kuma abin da mutum yake cuɗanya da shi. Kana mu'amala da wani abu kaza ka sai a kira mutum da babansa. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Abu Huraira wa ma'ahu hirra, yana da hirra, hirra ko kyanwa, barakallahu fi, kyanwa. Fakannahu bi Abi Huraira, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa alkunya da uban kyanwa. Huraira tasgiri ne na abin nan, na kyanwa, hirra, hirra kyanwa, Huraira kyanwa. Sai aka yi masa abin nan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa alkunya da Abu Huraira, wannan kyanwa wanda yakan ɗauka, Abu Huraira. So ana yi, mutum yana mulawasa, yana mu'amala da wani abu, sai a kira shi da baban wannan abin. Ana yi. Wa qad takunu lil alamiyya as-sarifa, kawai mutum ya shahara da abu ne kawai, ba wani abu, kamar Abubakar. Kaga sai na Abubakar baya da ɗa Bakar da aka kira shi Abubakar, ko baya da ɗa Bakar. Yawa, kawai alamiya ne, ya shahara da wannan ne. Ana fahimta ko? Kamar Abu Amr da dai makamantan wannan. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ji ana kiransa Abul Hakam, mutanensa suna kiransa Abul Hakam. Fada'ahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kira shi, faqala, sai ya ce masa: inna Allah huwal hakam, Allah shine al-hakam, wato hukunci, wato mai yin hukunci. Ai laysa laka an taktaniya bidhalika, ba zai yi gare ka ka yi wa kanka alkunya da wannan, ka rinka kiran kanka Abul Hakam, domin Allah shine al-hakam. Ana fahimta ai ko? Yawa, wa ilaihi al-hukm, haka ne ko? Kuma hukunci zuwa gare shi yake karewa, subhanahu wata'ala. Qala al-qari: ay minhu yabda'u al-hukm, daga Allah ne hukunci yake farawa, wa ilaihi yantahi al-hukm, kuma zuwa ga Allah hukunci yake ne yake tukewa, yake karewa. Walahu al-hukmu wa ilayhi turja'un, al-qasas ko? Kaga la radda li hukmihi wa la yakhlu hukmuhu an hikmatihi. Ba wanda ke mayar da hukuncin Allah, in yi Allah ya hukunta, ba wanda ya sai ce a'a. Ana fahimta ko? Sannan la yakhlu hukmuhu an hikmatihi, hukuncin Allah baya wofinta daga hikima. Duk wani hukunci da Allah ya hukunta, to akwai wata hikima a ciki, an gano ko ba a gano ba, akwai. Da sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai tambaye shi, faqala: lima takannaita bi Abi al-Hakam, me yasa kai wa kanka alkunya? Tambaye kenan, me yasa takannaita, kai wa kanka alkunya bi Abil Hakam, da Abil Hakam? Qala la, sai ce a'a ya Rasulullah. Wato kenan Lam atakanna bi zalika, ni ba ni na yi wa kaina alkunya da wannan ba. Yawwa, ba ni na yi wa kaina alkunya da wannan ba, walakin na qaumi, ya ce sai dai mutane na, idza ikhtalafu fi shay'in, idan suka saba a cikin wani al'amari, a tauni, sai su zo min, sai su same ni, fa hakamtu bainahum, sai in hukunci tsakaninsu. Idan suka samu saɓani, rashin jituwa, sai su zo min, ni kuma sai in yi hukunci, a gashi gashi gashi. Faradiya kila tarafaini, kuma duka gefen biyu sai su yarda da hukuncin da na yi. Yake gayawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kale, sai ce ma a hasana hada, kai wannan yana da kyau, ya zama kana hukunci, wato mutanenka suna nuhoka idan suka samu saɓani, kuma kai hukunci na adalci a tsakaninsu, kuma su yadda da hukuncin da kai. Ce wannan yayi kyau ƙwarai. Sun maƙala, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce malaka min alwalad, kana da 'ya'ya? Kana da 'ya'ya? Ai kam auladu, kamar ya ce masa ‘'ya'yanka nawa, kuma ya ce masa wa ma hiya asma'u abna'ika, me sunayen ‘'ya'yanka? Duk tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi me? Ta ƙunshi wannan, ta ƙunshi wannan. Qultu, shi kuma sai ya ce li Shuraih, ina da ɗa Shuraih. Kun ga sunan wancan ɗan nasa da ya rawaito hadisin ko? Ya bayyana, ya bayyana. Ya ce li Shuraih, ina da Shuraih, wa Abdullahi, ina da Abdullahi, wa Muslim, ina da Muslim, banu Hane, wannan duk ‘'ya'yan Hane ne, ai sunansa Hane ko? Duk ‘'ya'yan Hane. Ala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce faman akbaruhum, waye babba daga cikinsu, mafi girman su? Qultu Shuraih, in ce Shuraih shine babban su. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa anta Abu Shuraih, daga yau sunanka Abu Shuraih sallallahu alaihi wasallam. Hikima ko? Da ke sunanka Abu Shuraih sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan fi tagayyurul kunya ila kunyatin ukhra, a cikin wannan akwai canja alkunya zuwa wata alkunyar, daga Abul Hakam zuwa Abu Shuraih, zuwa Abu Shuraih, zuwa Abu Shuraih. To sannan a ciki akwai yi wa uba alkunya bi akbari auladihi, da mafi girman ‘ya'yansa. Ana fahimta ko? Da mafi girman, wa man akbaruhum, waye babba? Sai ce me? Sai ce Shuraih. Ce to daga yau kai sunanka Abu Shuraih. Kaga kenan daga wannan hadisin ya nuna akan yi wa mutum alkunya da sunan ɗaya abin nan babba daga cikin ‘ya'yansa. Haka ne? Amma kuma malam nan ya ce sai ya ce annahu laysa bil lazimi da'iman, ba koyaushe haka abubuwan suke tafiya ba, cewa in za a yi mutum alkunya da ‘ya'yansa sai a yi masa alkunya da me? Da babban ɗansa. Ba koyaushe haka yake tafiya ba. Kama fi hadisi Abu Musa, kamar yadda za mu kai gare shi, hadisin Abu Musa, hadisi na 840 za mu kai gare shi. Yawwa, bilabzi wulida li Abu Musa al-Ash'ari, ya ce wulida li gulamu, an haifa min yaro Abu Musa. Fa ataitu bihi nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Sai ga al'adar sahabbai haka suke yi, an haifa musu yaro sukan zo da su wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam domin tahniki ko? Tahniki shine Annabi sallallahu alaihi wasallam dan tauna dabino ya dan sa masa a baki. Yawunsa da dabino, yawun Annabi sallallahu alaihi wasallam dabino, yaro ya fara cin sa, wato ya fara isa a abin nan hanjinsa ko hanzayarsa. Domin albarka yawa. To sai na Abu Musa ya ce an haifa min yaro, fa ataitu bihi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yaron nan, fa sammahu Ibrahim. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi, ya raɗa masa suna Ibrahim. Fa hannakahu bi tamratin, ya masa tahniki da dabino kamar yadda muka yi bayani yanzu. Wada alahu bil barakati, kuma ya masa addu'a da albarka, cewa Allah ya masa albarka. Wada fa'ahu ilayya, sai ya maido shi gare ni. Abu Musa al-Ash'ari. Wa kana akbaru waladu Abi Musa, kuma wannan Ibrahim shine Daga cikin 'ya'yan Abu Musa al-Ash'ari. Ana fahimta aiko? An gano hikiman wannan magana da muke yi? Me hikiman? Me hikiman? Yawwa, to kaga da an bi waccan maganar ta farko, me ya kamata a kira shi? Abu Ibrahim, barakallahu. Ya ce Abu Ibrahim saboda shi ne ɗansa babba. To amma sai ba a yi amfani da wannan, sai aka yi amfani da ɗaya daga cikin ‘'ya'yansa, ƙannan Ibrahim, za ka ce Abu Musa, Abu Musa al-Ash'ari. Za mu kai ga wannan hadisi. Wada alahu wali waladihi ko? Wali waladihi. Ya yi masa addu'a, ya yi wa ɗansa addu'a. Wato mun koma ci gaban wancan hadisin ko? Da sai ci gaba. Wasu mai annabi sallallahu alaihi wasallam, ban san ko ya zo muku da shi a haɗe ko wani hadisi ne daban. Hadisi ne daban. Wasu mai annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji kauman waɗansu mutane yusammuna rajulan minhum, suna kiran wani mutum daga cikinsu Abdul Hajar, bawan dutse. Tabbi. Bawan dutse. Yawa, faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallama. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ji haka sai ya kira shi. Ce masu me sunanka? Qala Abdul Hajar. Ce bawan dutse. Qala la, ya ce la, kai ba bawan dutse ba ne. Anta Abdullahi, daga yau sunanka Abdullahi. Eh, ba gaske. Sunanka Abdullahi. Da sai akwai wani aboki na Malam Isa. Ya ce primary school inda suka yi mutumin Kusharki ne. To Kusharki kun san akwai ƙabilun Kamukawa ai, kun san kuna jin Kamukawa ai. Wanda ya san Kusharki ya san cakuɗe suke da ƙabilun Kamukawa. Wanda ke a wancan lokacin Kamukawa nan ba musulmi ba ne ba. To suna da wani irin malamin Arabiya ɗina, Anakallahu. Ya ce wannan Anakallahu Allah ya saka mata alheri. Duk shi duk ƴan primary ɗin nan, duk wannan Anakallahu shi ya musuluntar da su. Eh ƙwarai, ya yake yi? Da ya zo an zo da baka muke. Ce kai zo, me sunanka? Sai ya faɗi sunansa na ƙabila na kamkancin nan, wanda yana ma da wuyar faɗa. Yawwa. To sai ce kai la, daga yau sunanka Abdullahi, sunanka Ahmad, sunanka kaza, haka yake musu. Kuma shi kenan wannan sunan ya zauna. Kuma da shi za a rubuta a abin nan, a rijista ɗinsu. Daga nan kuma ya musulunta, da shi za a yi sallah, domin suna sallah a firamare su. Sun karɓa. Ya yi ƙwarai da gaske. Aka yi ta yi. Ya yi jihadi. Gaga Abul Hajar. Ce la, ba Abul Hajar sunanka ba, anta Abdullahi, daga yau sunanka Abdullahi. Kaga fi tahwilul ism al-qabih. Daga cikin akwai canja mummunan suna ila ism tayyib, zuwa suna da dada. Kaga ko daɗi babu, ko daɗin faɗa ma babu. Abdul Hajar ko? Abdul Hajar ba daɗi. Ba daɗin faɗa, ba daɗin ma'ana. Eh, ƙwarai da gaske, ba ma'ana. To shi ne. To ci gaban hadisin ya ce, Qala Shuraih, haka ne ko? Sai Shuraih ya ce, wa inna hani'an, Hane, wato babansa kenan. Lamma hadara ruju'uhu ila biladihi, lokacin komawarsa zuwa garinsu yayi, wato daga Madina. Atan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai zo sami Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce, akhbirni bi ayyi shay'in yujibu li aljanna. Subhanallah. Yace ina so ka bani labari ya Rasulullah, da me zan yi aljanna ta wajaba gare ni, wato in shiga aljanna. Tambayar sa kenan. Allah ya ce alaika bi husnil kalami, kalli yawa kalizimci kyawawan maganganu. Duk lokacin da za ka yi magana ka tabbata magana ce mai kyau mai daɗi za ka yi wa wani. Kaga ɗaya daga cikin hanyoyin aljanna ko? Kyakkyawar magana. Kaga kyakkyawar magana tana nihin ma wafaqa shar, wato magana ta daidai da shari'a, min khairin na alkhairi, aw birrin ko wani da'a, aw amrin bi ma'rufin ko umarni da aikata alkhairi, aw nahyin an munkarin ko kuma hani daga munkar abinki, wani hau zalika.
Da kwatankwacin wannan. Kuma in za ka yi ta ne, in za ka yi magana, ka yi magana kana kiyaye shu'ur na mutane. Tana yi wa maganar da za ka yi wa wani ya ji daɗi, in ka yi wa wani ita ba zai ji daɗi ba. Tana yi wa bambancin yare ya kawo bambancin magana. Ma'ana ɗaya, ma'ana ɗaya. Magana da za ka yi da wani yare wa wani, in ka yi wa wani da yarensa irin wannan magana daidai haka, sai ya zama ka ɓata masa. Dole sai ka mutum ya kula da wannan. Yawwa, matsayin mutumin da ake magana da shi a society kaza, irin dai duk wannan sai mutum ya kula da shi. To ka gani? Eh, alga ta malam. Ina. Zagi ne, eh. Da zage-zage in ce mutum guntu matsiyaci kenan. Eh, kuma har gobe. Gafara guntu kawai, wato matsiyaci. Sosai sosai, amma da sakwananci don an ce guntu, ita sana nan gajere, eh, ana yin gajere. To kaga irin wannan sai mutum ya yi taka tsantsan. Yawwa, ba zai yi kana magana da bazazzage, eh, kana ba shi labari ka ce a ɗan guntun mutumin nan? Ba zai yi ba. Amma ba sakwace yana iya fahimta. To irin wannan ne. Kaga alaika bi husnil kalam, kyakkyawar magana da me kuma? Wa basli ta'am, subhanallah, da ciyar da abinci. Kyakkyawar magana da ci hanya zuwa aljanna ya tambaye shi, hanya shiga aljanna. Ya ce kyakkyawar magana da ciyarwa. Bas ka bayar fi sabilillah. To kaji. Allah ya sa mu dace. To sai mu je babi na gaba ko? Babi na gaba. Babi na gaba, babi na 355 ne a wajena. Haka ne? Mun tsallake babi ɗaya a wajenku. Haka ne? Yawwa, mun tsallake babi ɗaya a wajenku. Mun tsallake babi ɗaya mai hadisi nawa? Mai hadisi biyu. Haka ne? Mai hadisi biyu, domin hadisi na 813 za mu tashi. Hadisi na 813. An Ibn Abbas, wato kullum ya tsallake wani hadisi a wajen ku, to wannan hadisin da'ifi ne. Shine ma'anar wannan. An karɓo daga Abdullahi ibn Abbas, dan Abbas, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu kala ya ce aqbala nabiyullahi, Annabi sallallahu alaihi wasallam aqbala, ya fuskanto musri'an. Okay, ma'anar babin ko? Babu sur'at fil mashi, yawa gaggawa wajen tafiya, mutum ya gaggauta tafiya. Hadisin Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanto mu musri'an, da gaggawa, musri'an, da gaggawa. Wani hannu qu'udun, muna zaune, muna zaune. Kaga shine shahidul bab ko? Shine babu as-sur'atu fil mashi. Yawa. To yake cewa hatta afza'ana, haka ne? Hatta afza'ana sur'atuhu ilaina, har gaggawarsa zuwa gare mu irin ta dan firgita mu, muka dan ji tsoro ko wani abu ne watakila yadda ya zo mana da sauri. Falamman ta ilaina, lokacin da wato ya iso ya ƙaraso gare mu, intaha ilaina, sallama sallallahu alaihi wasallam, sai ya sallama, sai muka karɓa masa sallama. Sun maƙala, sannan sai ya ce qad aqbaltu ilaikum musri'an, kun ga na huskanto ku da gaggawa ko? Wato yake tambayan su. Ci hakika na huskanto ku ne da gaggawa, li ukhbirakum, domin in ba ku labari bi lailatul qadri, daren Lailatul Qadr. Shine sauri, sauri ne ba ku labari daren Lailatul Qadr. Fa nasituha fi ma baini wa bainakum, amma sai na manta ta tsakanina da ku, sai na dan manta. Ana fahimta ko? To yanzu na tuna, faltamisuha fil ashr al awakhir, ku nemi daren lailatul qadri a goma na ƙarshe. Kaga wannan hadisin ai sananne ne gare mu ko? Ga sananne ne gare mu duka.
Wato faltamisuha, yani utlubuha, ku neme ta, ku yi kirdadonta a 10 na ƙarshe, 10 na ƙarshen Ramadan. Ana fahimta ai ko? To shi ne. To sai hadisi na gaba, sai babi na gaba. Babi na gaba, babu habul haka ne? Yawwa. Na'am? Yawwa, babu habbul asma'i ila Allah azza wa jalla. Yawwa. Babu da ke magana ga mafi soyo sunaye ila Allah azza wa jalla. Ahabbi, babu ahabbi, ai mudafun ne da mudafun ilayhi ko? Babu ahabbi. Mudafun ne da mudafun ilayhi. Wato kaman kenan fassarar babin sunaye mafiya soyuwa zuwa ga Allah azza wa jalla mai girma da haka. An karɓo hadisi muka ce na 814. An karɓo daga Abi Wahab al-Jasami. Wa kanat lahu suhuba. Wato yana da suhuba, sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wasallam. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya samu daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, yace tasammau bi asma'il anbiya. Tasammau bi asma'il anbiya. Ku ambaci ‘ya'yanku da sunayen annabawa. Tasammau bi asma'il anbiya. Ai muna maganan inganci da rauni ko? Yawwa, inganci da rauni tsakanin waɗansu hadisai nan da hadisan da muke karantawa a nan. Wannan jumla tasammu bi asma'il anbiya da'ifa, jumla ce da'ifa a cikin wannan hadisi ingantacce. Ita wannan jumla kadai da'ifa ce. In ka koma abin al'irwa, littafin al'irwa, hadisi na 1178, wato za ka ga ƙarin bayani. Wa habbul asma ila Allah azza wa jal, mafi soyuwar sunaye zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, Abdullahi wa Abdurrahman. Abdullahi wa Abdurrahman. To wannan wa habbul asma ila Allah azza wa jalla Abdullahi wa Abdurrahman, wannan wato hadisi ne ingantacce. Amma haɗe shi da aka yi wannan, to waɗansu sai su haɗa gaba ɗaya sai su ce a ai wannan hadisi ne mai rauni. Ƙila wani zai haɗu da wannan wani wuri, sai a haɗe hadisin duka jumlatan, sai a ce hadisi ne mai rauni. Saboda mai? Saboda raunin da samo bi asma'il anbiya. Ana fahimta? Alhali ba haka ba ne ba. Wannan jumla ita kaɗai ce jumla da'ifa, amma sauran hadisin ne wato duka hadisi ne ingantacce. Allahu a'lam. Wa asdaquha, mafi gaskiyar sunaye, Haris. Su ambaci mutum Haris. Al-Haris shine al-Kasib, mai tsaro, mai nema, mai nema, al-Kasib. Wal insan a nan ya ce la yakhlu min al-kasabi tab'an wa ikhtiyaran. Mutum baya fintuwa, dole ya zama yana nema, yana tsiruri, neman abinci, neman kaza, neman nema ala kulli hali, neman hatta neman ilimi ya shigo. Na fata an fahimta. Shine asdaquha. Kaga abin da aka fi sanin Haris, nan ce Haris manomi, alaysa kazalika? Eh, manomi yana iya shigowa shi ma asdaquha, domin ai nema ne, noma ba nema ba ne, nema ne. To shine man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu yau fi harthihi, wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha. Nu'tihi minha. To sannan da abin nan da hummam, ana fahimta ko? Hummam ko hammam duk ana ambata. Yawwa, hammam wato yana da wazni na fa'al, hammam fa'al, min hamma bil amr, yayi nufi da aikata wani al'amari, ya hummu iza azama alaihi, idan ya azama aikata shi. Innama kana asdaquha, wannan hammam ya kasance mafi gaskiyar sunaye, la'annahu ma min ahadin, ba wani mutum, illa wa huwa yahummu bi amri, ba wani mutum face Za ka same shi yana ƙoƙari ya aikata wani abin nan, ya aikata wani al'amari, yana himma aikata wani al'amari. Yana yiwuwa wannan al'amarin khairan kana au sharran, alkhairi ko sharri. Ana fahimta? To shi yasa ya zama mafi gaskiyar sunaye, ko kuma ɗaya daga cikin mafiya gaskiyar sunaye, domin kowane mutum yana da wannan a zuciyarsa, ya tashi ya yi wani abu, ya tashi ya aikata wani abu, daɗa na alkhairi ko na sharri. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin littafin sa Al'ubudiyya, yawa, shafi na 166 da 167, ya ce falharisu alkasib, kasib mai tsaro wuri, alfa'il. Na alaikum salam. 111 da 16, na 116 da 117, sai ce da 66. Falharisu alkasibu alfa'il, mai tsaro wuri, aiki. Wal hammam, hammam fa'al min alhim, min alhammi. Wal hammu awwal irada, yanci ham shi kuma shine manufa, irada, nufi na farko ga kowane mutum. Wal insanu lahu irada da'iman, koyaushe mutum yana da wannan irada a cikin zuciyarsa, ko yawa niyya ya aikata wani abu, nufi ya aikata wani abu. Shi yasa ya zama wato ɗaya daga cikin sunaye abin nan mafi gaskiya, mafi zama gaskiya. To, bismillah. Tana. Na'am. Na'am. Nickname. Eh, alkunya ne. Ha, sunansa Muhammad, sai a kira shi Abu Aisha. Haka ne? Ai, karatun da muka yi kenan. Eh, matsayinsa a musulunci kamar karramawa ne, girmama mutum ne. Kila in na fahimci tambayarka, idan maimakon sunan mutum aka kira shi Abu wane, baban wane, ko ɗan wane, ko aka yi masa alkunya da wata sifa, wato girmamawa ne. Maimakon a ambaci sunansa kai tsaye, sai aka yi masa alkunya. An karrama shi, kamar yadda za mu je ga hadisin gaba. Yawwa, insha Allah. Kaga wannan sunayen da aka ce su ne mafi gaskiyar sunaye, Harith da Hammam. Ai, sunaye ne ba mu cika amfani da su ba. Gara ma Harisu. Akwai sunaye da yawa a cikin abin nan, cikin al'ummarmu, Harisu, Harisu ko? Harisu, to wannan suke nufi. Harisu ko da ke ba a faɗa sosai ko? Domin Harisu ake cewa, da sin ake ambatansa. Harisu, Harisu. To kaga kuskure ne, alhali Harisu ne sa, Harisu. Ana fahimta? Amma Hammam babu. Ko muna yi? Babu, da wuya. Ban taɓa ji ba dai Hammam. To sannan ya ce, na'am? Hamma, a'a. Hammam. In an ce a fahimci wani abu, Hammam da ma'anarsa ake magana. Hammam. Me muka ce ma'anar hammam? Hammam, me ma'anar hammam? Na'am? Na'am, nufi, yawwa, yawwa, nufi, mutum irada ta yayi wani abu. Shine hammam, mutum mai himma. Yawwa, idan wancan kamar yadda ake ambata, me kake cewa algata mana? Hamma, yawa, in ya dace da sunan da yake ai ma'ana muke magana. In hamma su Filani, na? Su Muhammadu ne ko?
Ban sani ba. Ai su za a tambaya. Yaya? Eh, a ce hamma, to kaga bai daidai da wannan ba. Ba abu ɗaya ba ne, yawwa. Kalmar ta dace kenan, ba abu ɗaya ba ne. Ba mu amfani da shi. Na'am? Alkunya ne. Eh, maimakon yaya ko ambaci suna da shi hamma, yaya kenan, ƙwarai da gaske. Alkunya ne. Yau to sannan yawa. To sannan sai kalmomi na ƙarshe ko wa qabahuha, mafi munin sunaye harbun, a kira mutum harb, yaƙi, ko kuma murra. Murra ɗaci. Ai kaga ba kyau ko? Ba kyau. Laraba suna wannan harb. Sai maguzawa ko? Yau sai maguzawa. Su ka san duk abin da suka dace da sunaye sai su sawa ƴaƴansu. Sawa ƴaƴansu. Alaikum salam tullah. Amma eh zai iya zuwa hummam, ko da yake in ya zo hummam ma'anar ta canja. In an ce hammam niyya, irada. An ce hummam wato shi kuma babban sarki. Shine hummam, kaga akwai bambanci. Eh, ƙwarai da gaske. Toilet. A'a, wannan in ha ne na ha ƙarami. Eh, shi ne ham. Wato shi ne matsalan luga ɗin aiko? Eh, matsalan luga ɗin ke. Lokacin da na ce waɗansu mu sukan kira ‘ya'yansu Harisu. Ai na yi maganan sin da tha. Asalin Haris shine tha, Harisu tha. Amma mu Hausa ce muke Harisu. Harisu. To irin wannan ne algata malam. Eh, wannan hammam da ha. Wancan kuma ha, hammam. Da shine bambanci. Da mu je ga hadisi na gaba. Da cikin babi ne. Shi hadisi na 815. Shi kuma an karɓo shi daga Jabir Abdullahi radiyallahu anhu. Kala ya ce wulida li rajulin minna gulamun. An haifa wa wani mutum daga cikin mu, aka haifa masa yaro. Fasammahu Alqasim. Sai ya raɗa wa yaronsa suna Alqasim. Fa qulna, sai muka ce la nukanni ka Abul Qasim, to ka sani fa, ka sani ba za mu kira ka Abul Qasim ba. Suka gaya masa. Ana fahimta aiko? Yawa, wala karamata, kuma ba wannan karama. Wato abin nan tambayan malam can. Wato ba wannan girmamawa, ba za ka samu wannan girmamawa ta alkunya ba. Wato kenan wannan ya nuna cewa alkunya karramawa ne ga mutum. In an kira mutum da alkunya maimakon ainihin sunansa, to an karrama shi. To shi yasa aka ce ba za, suka ce ba za mu yi maka alkunya da Abul Qasim ba, kuma ba za ka samu wannan karama din ba. Wannan girmamawa ta alkunya ba ka same ta ba. Wa ma'ana wala karama ai lan tahza bil karamati, ka gani ko? Ba za ka rabbanta da wannan karama din ba, bi an tukanna bi hadhihi alkunya, ai maka alkunya da wannan abin nan, da wannan alkunya Abul Qasim. Shikenan fa akhbara annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ba annabi sallallahu alaihi wasallam labari cewa ga wani nan an haifa masa ɗa ya kira shi Alqasim. To kenan za a kira shi Abul Qasim. Shi kuma waye ya shahara da Abul Qasim? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai an kira shi Abul Qasim ba za a gane ba, ai sahabi ne, yana tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. In aka ce Abul Qasim kila shi ake nufi, ga annabi zaune. Kaga bai daidai ba, bai daidai ba, bai isa ba ma. Yawa, ma ya ce bai isa ba. Yawa, fa qala sammi ibnaka Abdurrahman, shikenan an yi ta kare. Yawa, ka ambaci ɗanka da sunan Abdurrahman, shikenan. Wato ya canja wannan sunan daga Alqasim zuwa Abdurrahman, kuma haka yayi, ya canja. Ana fahimta ai ko? Sai alaikum salam. Na'am. Eh, mutum yana iya yi. Mu nan ai ba mu damu da wannan alkunyar ba. Yawwa, yanzu da wuya don kana da kira ka abuwa ne, yan kankani suke yi. Haka ne ko?
Idan mutum ya ambaci ɗansa Alƙasim, da wuya ambace shi Abul Qasim, ba zai yi ba ma. Ƙila ko munan tsakaninmu, dan mutum yana da ɗa, in aka ambace shi Abul Qasim, nan take za a nuna mace kuskure ne. Eh, annabi, suna Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai a ambace shi da wata alkunya na ɗaya daga cikin 'ya'yansa yau, ba wannan Alƙasim ba. Yawwa, so kenan muna mutum yana iya Alƙasim yanzu, insha Allah. Na'am, ga ta ma. Sai a canja, sai a ce Kasimu, ba haka ba? Ban san ko haka ake nufi ba. Oh, da ke ma yau kaga muni ya ƙara, abin ya ƙara muni. Maimakon ma Kasimu, in an ce ƙa, sai a ce Kasimu. Ka gani? Bai Alkasim, yau Alkasim bai kyau ba, domin ba zai algata malam mai Alkasim da Larabci, mai Alkasim, Malam Abdurrahman, Alkasim babu, bai da ma'ana. Kasama ya kasimu, ai baka taba ji ba, babu. Kawai wani suna ne, wani abu ne, shaidan ne kawai. Shaidan ne ƙwarai da gaske. Alaikum salam. Ai in yana da muni ba, ƙwarai da gaske. Idan ba damuwa ko ba abin da ake yi, ba wani rago ko wani abu, babu shi. Wato ba masa. Wato idan aka ga sunan mutum yana da muni, ana iya canza sunan, ko ba abin da zai yi. Eh, kawai da yake da yanzu zamani ne na kaza kaza, sai dai rubuce rubuce, je kotu, eh yawa, ya samu kaza kaza, ya je ya canza ko ya kai duk inda sunan sai yake, kaga akwai aiki. Amma dole a canja in dai sunan yana da muni. Allahu a'lam. Na'am. Alaikum salam tullah. To. Shehu ba suna ba ne. Ai matsalar shi ne, ai pronunciation ɗin Shehu, shi wancan Sheikh ake magana, Sheikh. To amma mu Shehu muke cewa, Shehu muke cewa. Kaga me ma'anar Shehu to? Na? Ni ma shi nake tambaya. Me ma'anar Shehu? Ba Larabci ba ne. A Sheikh, in an ambace shi Sheikh, to shine fassara ko dai tsoho ko shehun malami. To kuma in an ambaci Sheikh, ana nufin shehin malami, domin ana magana ko dai Sheikh Tijjani ko Sheikh Usman ɗan Fodiyo, su ne guda biyu. To kaga ana magana ilimi, ana ganin maganar malamai ne, alaysa kazalika? To amma shehun da ake cewa fa, Shehu haka Hausa ce, ya kuma ya zama suna. Akwai wani mahaukaci abin a Gumi, mun tashi yara muna abin sunansa na Ta'ala, na Ta'ala. Shi duk abin da ya kama abin nan sai rinka ambaton Allah. Wanda malami ne, an ce malami ne. In ya ga dutse ya kama, in ya ga wani itace sai ya kama, in ya ga to an yi ruwa haka irin ginin ƙasa ɗin nan, ya ga dutse akan gini sai ya kamo, sai dutsen ya biyo shi yana "Shehu, Shehu, Shehu", sai ya kai ƙasa. Ya ce, "To shehun me nake kira tun da na riga na faɗi?" Mahaukaci ne. To shehun me nake kira tun da na riga na faɗi? Sai ƙwarai da gaske. Kaga mu can Sakwato an ce Shehu, ana nufin Shehu Usman Dan Fodiyo. Kwarai da gaske. Ala? Lawi? Layi? Wannan layi ma, wannan ina ji wani sunan kabilanci ne ce ina ji. Eh, musulmi ne. Musulmi ba sunan kabilanci.
To me ma'anar layi? Na? To wai me, to me asalin sunan, me shi? Na. Yanke suna, eh, har a Larabci ana yanke suna.
Za su ci Raimi.
To Raimi, ana nufin Rahimi.
Suna da Abdulaziz. Za su ga Lasisi.
Eh, Lasisi, eh, ana nufin Aziz.
Su wannan yaran su ne.
Wannan abu da abin nan, illolin kala biyu ne. Na ɗaya dai, ba wannan yanke suna haramun ne, domin in an yanke suna za a ambaci maimakon Abdul Aziz, to sai a ambace shi da Aziz. Haka ne ko? Da sunan Allah, kaga ba daidai ba ne. Sannan na biyu kuma sai a ɓata sunan Asis ko Lasisi, kaga bai yi ba. Ana fahimta ko? Ko Ganiyu, ko Gani bai daidai ba. Abdul Ghani sai a ce Ganiyu, ko kusa bai daidai ba. Alaikum salam.
Hausawa ma ai suna yi.
Suna yi.
Sai ka ji ana cewa
Eh, suna yi. Mahmud shine an yanke, eh, ko Larabawa suna yanke suna, tarhimi ake kiransa. Larabawa ma suna yanke suna. Harisu sai a ce Hari. Harisu ɗin nan da muke magana, Larabawa sai ce Hari. Kaga akwai wani baiti, a hari tarabu raikan habba wahanan. Ka gani? Ya kai Harisu shine hari. Ko kaga walƙiya da ta saso ga ta nan, yana sifanta walƙiyar hadari. Kaga sai ce a hari. Wato a hari, a Harisu. So su ma akwai wannan tarhimi. Hausa suna ji kowane abin, amma tarhimin da zai kai a kira mutum da sunan Allah, wannan haramun ne. Bai daidai ba. Kuma a ɓata. A kira shi da sunan Allah kuma a ɓata sunan. Ya yi muni ƙwarai da gaske. Alaikum salam tula lokaci an gaita mu. Malam ya faɗa. Kwarai da gaske. Sosai. Audu, eh. Audu ma ake cewa. Eh, Audu. Eh, ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske. Murtala, Murtada, sai a ce Murtala. Yawwa, Ibrahim sai a ce Iro. Eh. Eh, wasu Fatu. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske. Laraba ma suna tarhimin Fatima a Fatimu. Kwarai da gaske. Fatimu, eh, ƙwarai da gaske. Maimakon Fatima. Da Fatu. Eh, ƙwarai da gaske. Abubuwa ne haka dai, al'adu ne algata malam muka ginu a kai duka marasa kyau. Maganin su kawai karatu. Idan aka yi karatu, insha Allah a hankali duk za a gyara. Ai kaga ire-iren waɗannan abubuwa duk sun rage a birane, sai ƙauye, alaysa kazalika? Yawwa, a birane duk sun rage. A birane sau da yawa mutane da sunayensu ake kiransu. Allah ya sa mu dace, mu tsaya nan. Mamman Muhammadu, ce Mamman ko Momo, ina ji Momo Muhammadu ma ake ne ƙwarai da gaske. Abin alaikum salam. Ai suna yana tasiri akan mutum. Me yasa ake cewa a sa sunaye masu kyau? Saboda tasirinsu akan mutum. Ƙwarai da gaske. Idan sunanka Khalid, kai yaro aka samu yaro suna Khalid, ka tashi ka karanta tarihi Khalid ɗin nan ga gwagwarmayar da ya yi, sai ya tasiri a cikinka. Ƙwarai da gaske. Idan sunan annabin Allah ne, shi ma sai ya tasiri a cikinka, Suleiman misali, ko wani shige haka, sai ya tasiri a cikin mutum. In sunan mutum Umar, Sai na Umar sai tasiri a cikin duk lokacin da ake ba da tarihin sai na Umar. Kai Umar, kai Umar a nan cikin masallaci sai ka ɗan rinka kumbura. Saboda kamar kai ne, yawwa, kamar kai ne. To kaga tarihi abin nan, tasirin suna, gane da gaske tasirin suna. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ya ba mu lada. Wannan muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wanda suka riga mu gidan gaskiya, shugaban ƙasa da Aminu Ɗantata da makamantansu, ya Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu gafara, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu gafara, Allah ka yafe musu, ya Allah ka yafe musu, ya Allah ka yafe musu. Allah sauran mamatan mu duka, ya Allah ka yi musu gafara, Allah ka yafe musu, Allah ka sa aljanna firdaus ce makomarsu. Haka ma mu mata mu in ta zo, Allah ka ba mu cika da imani, ka ba mu cika da kalimar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.